Allah yadda Gawuna in yazo SA ne ni, ko dan guda da dan baba sai sun sa mun SA, kuma in Allah ya da bijahi Rasulullahi zaka ga irin motar da zan hau.
Ban san ina da mugun capacity a jihar Kano ba, ban san cewa ina da kafaɗa nan da nan ba sai na yi motsi na girgiza jihar Kano. An ɗauka na ba tsarin, ina cikin tsarin.
Kai ɗin nan da ka tsaya wajen Kwamanda Murtala Sule Garo, jagora Galadima Garo, da ka fita da fitarka.
Babu abin da mutanen nan suke yi domin su taimaki al'umma, kuma wallahi da ɗan Dimir ya kuskura, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ya kuskure, idan ba mutanen nan sai sun hallaka shi ba, Allah ya tsina.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a shirinmu na Ga Wuri Ga Waina na wannan makon. Sunana Bashir Sharfaɗi, kuma kamar kowane mako a yau ma.
Assalamu alaikum, sunana Badamasi Usama Sha Girgirbo.
Assalamu alaikum, suna dan gwamna Muftawu Sani Shehu, jihar Kano da local government bayan.
Kaga da gaɗin fa kayi rawa.
Sunana Jamilu Dan Kuda Kabo, sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Male, kuma SA dole.
Sunana Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, garkuwar talakawan Najeriya.
To a wannan makon ma dai za mu tattauna kan sha'an da shafi siyasar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma kamar yadda kuka sani, waɗannan baƙi namu da su ne ake ɓarza gumi inda ake tattaunawa a kuma fafata. Na san ko ba a faɗa ba kowa zai so ya ji an ga hoton ɗan Dimirmir yana ta karaɗewa da ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar APC Alhaji Murtala Sule Garo. Da haka a yau da ɗan Dimirmir za mu fara, wai muna so mu ji gaskiyar batu, shin menene ya faru?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, ni ne shugaban siyasa ba da gaba ba na Najeriya reshen Arewa. Hakikanin gaskiya na kai ziyara gurin mai girma kwamanda Alhaji Murtala Sule Garo, wanda na kai mai ziyara ya mutunta ne, daraja ne, har ya min isani da yan tafi. Amma har yanzu ina cikin ɗariƙar Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa babana mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Magana ake ta an fara yin wasu ƙulle-ƙulle ne, kamar wai wannan abin da kai ka nuna cewa ka girgiza tebur.
Ai abin da ke faruwa, ban san ina da mugun capacity a jihar Kano ba, ban san cewa ina da kafaɗa nan da nan ba sai na yi motsi na girgiza jihar Kano. An ɗauka na ba tsarin, ina cikin tsarin. Jan hankali, jan kunni da nake so in yi kabinan ɗin gwamnatin jihar Kano, suna ja mana zagi, suna ɓata mana suna. Mai girma gwamna ba shi da matsala, mai girma gwamna dattijan arziki ne. Ko wannan satin mai girma gwamna ya ce ɗan Dimarmar kai ɗana ne, shine na koma suna ya koma ɗan gwamna, ya ce ya miƙa ni ga wani hannu, ya ce a bani saƙo, amma har yanzu wannan saƙon nawa wanda mai girma gwamna ya ce a bayar ba labarinsa.
Amma menene gaskiya cewa shi Kwamanda Murtala ya baka kayan aiki?
A to ai abin da ke faruwa, ita siyasa ba da gaba ba. Ai misali mu 'yan siyasa ne kuma dattijawan Arewa. Mai girma Murtala Sule Garo na kai masa ziyara, yi min mahuwal isani, yi min alheri. Halaka ba wai ta koma APC bace ba, a matsayin dan gwagwarmaya, dan kishin ƙasa, wanda the all Nigeria ana jin program ɗina da hirata, na kai masa ziyara ya mutunta ne, karama ni, amma ba layi rawa ba ne a siyasa ko muna Kwankwasiya har yanzu.
To yayin da ake wannan kai shagirgirwa, magana da ake yaɗawa shine kai APC nan ta ƙi maka riga da wando, har yanzu ta baka a tuɓe.
A magana ta gaskiya, Allah ƙara annabi daraja, Allah ƙara annabi daraja. Mu ba abin da za mu ce da siyasa sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Kuma ni abin da nake fata yanzu siyasa ta muni in samu wani a APC, ba wai Barau Maliya ba ko magoya bayansa ne, a kai ni Maka. Ni yanzu Maka kawai nake so a kai ni, kuma a ɗau ilimin 'ya'yana kawai sharfaɗi yanzu abin da nake so.
Wani abu da watakila ba sai in ka ce a ɗau ilimin 'ya'yanka, ji nake amma wannan alƙawarin tun kana Kwankwasiya.
To su sharfaɗi da suka mini alkawari za su ɗau nauyin 'ya'yana, yanzu su ma nauyin su ake so a ɗauka. Domin yanzu maganar da ake yi, magana ta gaskiya, yanzu jihar Kano tana gab da hannun Gawuna in Allah yadda. Muna 'Ya'yana 20, amma ne sa bakwai sun rasu.
Yanzu 'ya'yanka nawa? Yanzu kana neman wanda zai ɗauki nauyin karatunsu?
Insha Allah, ni dan Allah dan Annabi ina jan kunne a APC, dan Allah in samu wanda zai 'ya'yana 13 ne sa bakwai sun rasu, 'ya'yana 20 yanzu yau da 13. Dan Allah dan Annabi, ko a APC kai ni ko a wata jam'iyya, a rage min nauyi, dan ni yanzu na daina haihuwa ma. Dan Allah a samu wani ya rage min nauyin 'ya'yana ko i kai ni Maka. Domin in na je Maka ne addu'a Allah da na san wannan nauyin zai ragu. Ni yanzu abin da nake jan kunnan, ba ma a jam'iyyar APC ba, ko a APGA ko a mai, dan Allah ko kuma a bani abincin da zan riƙa ci da su. Ni wannan shine roƙona ga 'yan siyasa. Wannan in dai aka yi min wannan, ni an gama da ni.
Yanzu kenan kai baka kishin Arewa, baka damu da halin da ake ciki ba, ga halin da talakawa ke ciki.
To kihin Arewa Alhaji, kowa kihin kansa yake, nafsi nafsi fa ake yar faɗi, kowa ta kansa yake. Ni ba zan ta kaina ba, ka fi so ni ƴaƴana su ci kwalata suna baba Allah tsine ma albarka, ni ma ina zagin su. In Allah ya da ba za a yi wannan ba. Ni ƴaƴana nake son mafitar su kuma da mafitata.
To wai ɗan kuda Kabo, magana ake ta cewa ku ba ku kishin arewa, yayin da ake cikin wannan yanayi sai gashi kun ɗauko tallan cewa wai a zo a yi wata gasa a dandalin TikTok.
Ai duk wanda ya ce ba a kishin arewa shine ba a kishin arewa. Ina son tabbatar maka wanda suke cewa ba a kishin arewa ai ya fi iyayen gidansu kishin arewa. Duk arewacin Najeriya.
Magana ake ta wai ya watsa muku abu kamar kaji shine kishin
Babu wani ya watsa wannan ma ike jam'iyyar adawa Rara ya taimake shi. Ina gaya maka ga ina ƙara faɗa na ce gwamnatin Kano bata isa ta abin da Rara yake ba. Ai gwamnatin ai Rara gwamnati ne.
Cewa aka yi ba ku kanku bai taimake ku ba kawai ki faɗi ne.
Wai Rara ne bai taimaki ai kai kanka da kake kallo Rara ya taimaki wannan ka sani. Ai Rara abin da yake wallahi wannan kantoma bai sai abin da Rara yake ba.
A wai ni ban sani ba sai.
Ina son ƙara gaya ma wannan bawan Allah ya wata magana ya ce wa gwamna bai da laifi, to duk duniya ba mai laifi kamar gwamna. Shi Mr. din da ya tayi ya ɗauko tallan kantoma, shi kuma kantoma sai ya bi umarnin jagora, shi kuma jagora sai wannan isa ne ike rubutawa. Shi yasa
Amma tsakanin da Allah ɗan kuda ana magana sun malala Kano da ayyukan alheri, ku duk ba ku gani ba.
wannan wa sun malala Kano da Rusau, sun malala Kano da Allah tir. Duk abin da kaga ana magana mutanen jihar Kano ba sa godiya, ba sa wani abu. Ina son ƙara gaya maka wani abu, kai abin da baka sani ba. Yanzu ai su sun sani abin koyi ne a gare su. Sanato Barau Jibrin Maliya yan yankin mu ce suke kafi gwamna, saboda aikin da yake gwamna bai isa ba. Shi gwamna dan Obe ne, linta ne ɗauki ɗora ya ƙauye. Haka tsarin yake.
Magana ake fa ta gwamna fa ya ɗauki ɗalibai fa 'yan jihar Kano sun tafi ƙasar waje.
Fasanta ne. Ya za kai yanzu a tura ka India?
Ku me yasa ba ku yi basin ɗin nan?
Mambai dai na tabbatar maka da Mambai da ake faɗa ba za a bani $200 a je a tura Mambai a kwana biyu, flat ɗinsu akwai na 50,000. Haka suka yi. Shi mai wani a sha ruwa a cikin jirgi, ana sai da ruwa a cikin jirgi ne.
A to wannan ba kuɗin a sha ruwa a cikin jirgi ba ne.
Wannan ya ce wa sunansa dan gwamna, dan gwamna mai itace ba, amma ba dan gwamna ba ne. Na rantse da Allah dan dumurmu sai kai da na sani, sai kai kuka, sai ka durƙusa.
Wai fa an jima fa ana zargin cewa kana ta cewa an yi wa Shagirgirbo kaza, amma ashe ta leƙo ta laɓe.
Ai sha girgirbo an taimake shi, ya sani kowa ya sani. Dan girbo an bashi mota, an bashi babur.
An ce duk wannan wai shi aka taimaka ne ko kai?
Shi aka taimaka tunda ya sani kuma ya sani, saboda taimakon da aka yi wa sha girgirbo a duniya ya sani. An bashi mota, an bashi babur, kuma na kai shi an bashi dala, na kai shi an bashi kuɗi. Abin da ni nake so ka fuskanta.
Kai Shagirgirbo ka taɓa ganin dala?
Sosai ma kuwa ya sani ai.
Eh, dala na dai ganta a hoto.
To Injiniya Hussaini Kabuga, magana ake ta cewa kun zo kun kai ɗalibai ƙasar waje ba shine abin da mutanen Kano suka buƙata ba. Kano tana cikin wani hali amma kun rufe idanun kun ce ku dole sai kun yi wannan.
Alhaji an zo gurin alhamdulillahi. Yau duk abubuwan da nake tunani a raina yau Allah ya tabbatar da su. Alhaji yau Shagiri ne yake cewa yana buƙatar a zo a ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa. To ina so na haska masa cewar jam'iyyar APC ba ta ɗaukar nauyin karatun mutane. Da dai gariyo ina zuwa Alhaji.
Anya kuwa ji nake Baba Ganduje ilimi kyauta kuma dole kuna ina?
Da dai gari wai ni fa wallahi ina zargin kai dan jam'iyyar APC ne. A ina Gandujan ya ɗauki nauyin ilimi Alhaji mutum ko ƙasar ɗin littattafai bai dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni in yi magana.
Ji nake ga hotuna nan suna yawo abubuwan da aka yi wa makarantu. Gandujan nan shine fa ya jami'ar Sa'adatu Rimi.
Ina zuwa. Ina so na gaya wa Shagiri billahi allazi la ilaha illa huwa jam'iyyar APC ba ta ɗaukar nauyin ilimi. Jam'iyyar APC ba ta ɗaukar nauyin asibiti. Idan so kake ƴaƴanka su yi ilimi nagartacce yadda ake so, ka zo ka cire wannan tsimman hula kan naka, ka zo mai girma Rabi'u Kwankwaso ya saka maka jan hula, ka je ka lissafo ƴaƴanka. Na rantse da girman Allah matuƙar Shagiri zai dawo Kwankwasiya. Idan ba zan ɗinka yunifon ɗin ƴaƴansa ba Allah ya tsine min albarka. Mu abin da mai girma Rabi'u Kwankwaso ya fito ya koya mana, idan kana da halin yadda za ka fito ka samu ƙananan yara, ka ɗinka musu yunifom, ka siyo littattafai, ka raba wa ƙananan yara. Idan kana da halin da zaka ciyar da yara guda 10 a su dinga zuwa makaranta akan lokaci, ka je kai musu. Alhaji ina so na haska wa mutanen nan, na rantse da girman Allah jam'iyyar APC wani bala'i ne da masifa da Ubangiji ya jarabci al'ummar Najeriya da ita.
Amma anya ku a ce duk irin shirye-shiryen da aka yi a zamanin gwamnatin Dr.
Alhaji
Abdullahi Umar Ganduje na bunƙasa ilimi, haɓaka tattalin arziki, ku ba ku gani ba.
shirye-shirye na tarwatsa jihar Kano, shirye-shirye na mai da matasa barayin waya, shirye-shirye na dawo da harkar daba. Alhaji ana ina zuwa wai su da ka bari suke magana, wai su biyan ka suke, ka ƙyale ni in magana mana.
Yanzu ji nake yadda aka dinga rabon tallafi a gidan gwamnati. Ana magana cewa duk sati gwaggo na rabon tallafi a gidan gwamnati wancan lokacin.
Rabon tallafin mai Alhaji babu wani tallafi, duk ina matan suke? Inda gwaggo ta ba da tallafi za a zo ana siyan ƙuri'a a taliya ne? Da gwaggo ta ba da tallafi za a zo ana ba da awara ana karɓar ƙuri'a?
Ku ne fa kuka ce taliyan nan fa ba ta yi zaɓe ba.
Su suka ɗauko taliya suka fito suka raba. Mu abin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya fito ya kamfen cewa ya zai aurar da zaurawa kuma ya yi, zai ba da ilimi ya bayar, zai kawo ƙarshen kwacen waya kuma ya kawo. Alhaji yau gashi ɗan jam'iyyar APC shi yake cewa a taimaka a ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa. Mun gode wa Allah, yau mai girma Rabi'u Kwankwaso ya zamanto jagora. Mai girma Rabi'u Kwankwaso ya Alhaji ina zuwa billahi lazi ina
Injiniya, amma magana ta Allah cewa aka kun ce za ku ilimi kyauta, amma kun zo kun ce ɗaliban jami'a su biya kaso 50 cikin 100.
to Alhaji ka je ka duba gani mana Alhaji, zamanin mulkin jam'iyyar APC ɗalibi zaka gani a gidan mai sai ya daidaici katuwar Ta zo, Alhaji sai ya je ya duba fayil ya ce a taimaka min, za a rufe registration. Shi ma mai mota idan ka duba Alhaji bai fi man 2000 ya sha ba. Tunda nake ganin ɗalibai suna bara.
Ɗaliban biyu ke mata ma Dr. Nasiru Gawuna ne ya biya musu.
A ina ya ɗauko biya musu? Ni da na zo na haɗu da Gawuna har aka fito aka yi zaɓe a gama, ko naira 5 ɗinsa ban ci ba. Babu abin da mutanen nan suke yi domin su taimaki al'umma. Kuma wallahi da ɗan Dimir ya kuskura, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ya kuskure, idan ba mutanen nan sai sun hallaka shi ba, Allah ya tsina. Duk motar da zaka ji shi ɗan guda yana cewa an ba Shagiri, babu wata mota da aka bashi, zance ne kiran lamba ne. In banda kwanan taki bibi zuwa uku uku, babu abin da Barau Jibrin Mali yake ba su.
To wai ɗan kuda Kabo, kana can an ce
Duk duniya ba a taɓa mai yaudari kamar Madugu ba, duk duniya a siyasa tun da nake ban taɓa ganin yaudari kamar sa ba.
Wannan zargi
Wallahi ba zargi ba ne. Abin da nake so, ya zo yankan wuta an sa taliya dab da zaɓe gidan mai girma gwamnan jihar Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ni na sani an ɗora ma hula ta APC, an cire man masifa, saboda ina kiran ɗan duniya ina cikin masifa, yake cikin masifa, tunda na farko babu SA, ba taimako, aikin sai da yake a gareji yake ebowa, yake zuwa yake sayan sula, yake zancen malam addini ake wannan ba kwankwasiya ba. Duk wannan abin da ka gani ike wannan magana a ciki bauta yake ta banza. Zaka jin Ya kake duk ɗan siyasar da ka gani da kake so a ƙara gaya maka cewa in kana Madugu bai fi kowa tsalle a siyasa ba, ya fi kowa tsallaka koma wannan jam'iyyar.
Ku kenan kuna yi ne dan a biya ku? Ba ka gana aƙida suke?
Ba wata aƙida, addini ake aƙida, ba wata siyasa ake aƙida ba. Zaka jin gaya maka suna yi dan kansu, dan ƴaƴansu, dan ilimin, dan su taimaki mutane ta wannan ɓangare. In ɗan siyasa ita me yasa ɗan siyasa ya faɗi yake suma yake faɗuwa? Mu jam'iyyar mu an san ta taimaki mutane, ta taimaki mutanen jihar Kano, ta taimaki har mutanen Anaza wata na gaya muku a ta
Wai magana ake ta cewa kun mai da jihar Kano baya, kun lalata al'amura.
su suka wa To duk duniya akwai wanne mai da jihar Kano baya, duk duniya akwai wanne wulaƙanta kan jihar Kano, i ɗauke giran da local government, i ɗauke ta gaba ɗaya. Ina gaya maka cewa duk duniya ba wanda ya bata harkar siyasar jihar Kano irin jagoran su, irin madugun su, saboda duk duniya ya zama aluja, ya dai kabi ba zai bi ba. Haka ake yanzu ga ya ban mutane a talauci, kwamishina ya zama zero, ina maula gun dan APC, kwamishina ya zama sai dai kullum a maula, ba a samu koko ba. Duk SAS din kiran lamba ne. Ina son ƙara gaya maka.
Murmur ana magana an ganka wani hoto yayin da ake bikin tura ɗalibai ƙasar waje, wasu ma na cewa wai gwamna ya sanya ka a cikin 'yan sandan sarauniyar nan ne da aka ɗauka, me ya faru?
To ai mun ci mun sha kuma mun gode wa Allah, kuma injiniya Abba Kabiru su ga gode wa Allah. A duk inda ake a cikin jihar Kano, idan an ga 'ya'yan Abba ba za a ce ga beraye nan ba, sai a ce ga 'ya'yan mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa maguna da ake kiwatawa a gidan Abba Kabir Yusuf suna cewa nyau a tashi ai sallah. Mai Abdullahi Umar Ganduje, shugaban 'yan tare-tare, 'yan ratse, wanda ya je dinga yi wa Ahmed Bola Tinubu Asiwaju kuka, aka je aka bashi kantomancin nan. Abdullahi Umar Ganduje ba zai ƙara wata 3 akan wannan kujerar ba.
Amma misali yanzu duk abin da APC ta yi da mun kwa zo ku ce haka.
APC ta rusa jihar Kano, ta rusa al'ummar jihar Kano, ta dawo da al'ummar jihar Kano baya. Me APC ta yi?
Yanzu ya kuma shugabancin ku na jam'iyya a ƙaramar hukumar Dala, shin sun da ana yi da kai kuma an yanzu kana baya?
Har yanzu fa a ƙaramar hukumar Dala ba a yi da ni, amma ina yau ba mai girma dan majalisar da babu irinsa a Najeriya, Honorable Aliyu Sani Madaki. Shi nake kira ga shugaban majalisa ka riƙe Aliyu Sani Madakin Gini. Kuma ina yabawa Alhaji Ɗayyaba Amur mai turare, amma har yau a ƙaramar hukumar Dala ni fa an tabar da ni ba a da ni. Gwamnan jihar Kano shi kaɗai ke ƙaunata a wannan tsarin.
Amma an ce ai sanatan Kano ta tsakiya ya ganka.
Eh, ganin da ya iya zuwa, amma ganin bai ƙaraso ba, amma akwai fahimta kaɗan kaɗan har yanzu.
Eh, kenan yanzu kana ganin kana kyautata mai zato?
Ina kyauta mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga zato, kuma na san a yanzu haka shiri ya kammala, za a ebo kayan aiki a zo a bindiga a empowerment a jihar Kano a jika.
Amma tsakani da Allah, ko ka ce a zo a NNPP ɗin nan daga sama har ƙasa a Kano, aka zo aka zaɓo sanatan nan, amma fa an ce shi an kasa ganewa, an jiyo shigo fa.
Ai abin da ke faruwa, Ahmed Bola Asiwaju ya riƙe ka bai musu bindiga ba ne ba, amma in yi musu bindiga za a duba talakawa.
Wai Shagirgir ba, yanzu kai me yasa ba za ka koma gidanka na tsamiya ba ne a ci gaba da wannan haka?
Aishar faɗi bari in gaya maka, kamar yadda ɗan kuda kaba yake faɗa, wallahi iya Rara kaɗai mawaƙi ne, ba sanata ba ne, ba ɗan majalisa ba ne. Iya Rara a jihar Kano da Katsina, kai ba iya jihar Kano da Katsina ba, taimakon da yake a APC wallahi iya shi kaɗai ya isa abin misali. Ko bari in gaya maka, Barau Maliya ba iya Najeriya ba, wallahi har ƙasashen waje ana jin ɗuriyarsa. Su kuma su gaya min a cikin jam'iyyarsu, ka gaya min mai taimako a cikinsu. A cikin wallahi a cikin to su ka gaya min Kwankwasa ka gaya me sana'arsa, kayan miya yake sayarwa.
Kai yanzu ba wanda ya taimake ka sanda
Ina da shago a Kwari ko ina da shago a Singa ko a Sabon Gari, ka gaya min shagon su. Duk ƙarya ce, ba wata aƙida. In kai aƙidar ba suka ki taimakon ka. Yanzu ka duba fuskar ɗan Dumurmur, kai ka ce mu ci daga gudun hijira ya ce. Wallahi ina gaya ma, hima injiniyan ga hina da yana kunce sukun direba ya kunce burki, hima burkin sa ya ƙwace. Dan Allah dan Annabi injiniya ku taimake shi, dan wallahi injiniya nan gaba ina iya ɗauka koko ya tafi bara. Wallahi APC suna taimako. Kuma ni ban san ina siyasa ba, na je gidan Madugu muka yi hannu da shi, gida na irushe a 50,000, da ƙyar na zo da 10,000 gida. Na je wajen Abba Gida Gida muka yi hannu da shi, ya ce ya girgirbo ba kaza zan baka ba, wai ilimi zai bai ƴaƴana. Na ce jahili ne ni, gara ka ban 50,000 zan iya rasuwa kafin gobe, gobe tana da nisa. Abba Gida Gida shi ma lokacin a duka yake karɓa kai Abba Gida Gida.
Amma yanzu ba gashi kana neman tallafin ilimin ba.
To bari in gaya maka, shi ma yanzu wallahi Ganduje muke so ba Abba Gida Gida ilimi dole. In Allah da yanzu kwanan nan Gawuna zai ba shi ilimi. Wancan Ganduje ya ba Abba Gida Gida ilimi dole.
Kar fa Gawunan nan ya zo kuma kai ma ka zo kana kokawa.
In Allah yadda Gawuna in ya zo SA ne ni, ko dan guda da dan baba sai sun sa mun SA. Kuma in Allah ya da bijahi Rasulullahi zaka ga irin motar da zan hau. Ni wallahi ban san kai, ni ranar ma da na fito saboda munna na kade wani a motar da Barau Iba. Barin gaya ma, ban san mahaukaci ne ni ba. He lokacin da ina jam'iyyar wannan kayan gwari, masu kayan gwarin nan sun daku na Buraska ya aƙida ya gudu, Madagwal ya aƙida ya gudu, Ummi Kano ta gudu, kai baran gaya ma dan gwani ma da iji duka ya duka, wallahi da ya gudu. Su ma yanzu dan Dimir mu ne musu maraba da zuwa da hida wannan dan baba zai karɓe, za mu samu bikin, za mu yi bikin ranar karɓar sayar baɗi, za ka cika za ka yi ma ga fuskar dan Dimir kamar fulan caca ya duka, ga hinan ya sawo tubaro, ba mu sani ba ma ko yin wanda mai sun ce makafi ne.
Wai Dumurmur, a ƙarshe menene saƙonka ga 'yan Dala da 'yan
To tunda wannan yaron Shagirgirbau iya kukan yunwa da talauci, a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da man ɗansa ne, na ɗau nauyin abincin sa na wata ɗaya, ga naira 50,000 a bawa Sha Girgirbau.
Na yafi.
A kamar ya kai.
Wallahi na yafi. Shi ma iji da kansa.
A gaban kyamara ba?
Ai idan
Kuɗin lefe ne wallahi, kuɗin lefe.
A gaban kyamara.
mutum zai baka riga ya ka duba ta wuyarsa, shi ma duka yake karɓa.
Wai ga zahiri ba sai ga an ce.
50 din ya riƙe 50, a'a 50 din ya riƙe yar baɗi zan kara ma wata 50 din.
Kar ka girman karkabi. Karbi. Karbi mana. Wallahi azumi iya fama da talauci.
Yar baɗi ga ATM dina wallahi lakadan ya baka kyauta, ga ATM dina ni ba bana ni saboda ba talaka ba ne, ga ATM dina billahi allazi la ilaha wallahi ga ATM dina yar baɗi zan ciro wa 100,000 inda ya ba da ATM zai raba almajirai.
Tsintowa kai ga kuɗi wallahi na bashi albarkacin gwamnan Kano.
Ni ba mabukaci ba ne, na wuce mabukaci.
Ai ana ganin ka fuskar ka duk lokuna kana fama da talauci, wallahi azimu ka zo in taimake ka, kakkai girman kai, wallahi ba ka da ko sisi, wallahi ana fita dan kura ya sai maka abinci.
To wai a ƙarshe ɗan ƙuda.
Yanzu dai na farko ni tausayin da nake wa ɗan Dumurmur, har aka yi auren zaura Allah bai samu wacce take son shi ba. Wannan abin shine ke damuna ne yanzu a rayuwata. Yanzu wannan kuɗin da kaga ya fito da shi, wallahi ko rantsuwa ne ba zan ka fara ba, kuɗi ne na cin hanci. Ka san a cikin sabga ma akwai yan cin hanci. SA, akwai SA mata ai, wanda za su je su bawa kuɗin je kai shi ɓangaren Hizba don a taimake shi. Shi in ya ja kuɗin za a samu mai rangwamen gata. Kuma ina son ƙara gaya maka, na rantse da Allah ka riga ka yi asara a siyasa. Dalili shine har na kai ka wajen jagora uban talakawa wanda duk Kano, ina gaya maka duk Kano babu kamar sa, Malam Aminu Kano ayo fati da mukullin sa ma ya tafi.
Malam Aminu Kano? Malam Aminu Kano?
Amma ni ina son ƙara gaya muku, kai ɗin nan da ka tsaya wajen Kwamanda Murtala Sule Garo, jagora Galadima Garo, da ka fita da fitarka.
Shi ba ca yayi ziyarar ƙulla zumunci ya je ba.
Me wani ziyar, wallahi tallahi na rantse da Allah a gun sai dai a dace. Allah na roƙe ka, Allah ka rusa mu ibaka, Allah na roƙe ka, Allah dan girman ka, Allah ka rusa mu, mu ƴan Kwankwasiya, ka ba su Murtala Sule Garo saboda mu makafi ne
A wannan fa an ce diyar fa ne irin na siyasa. To wai Dumurmur kai wannan ada.
To ai dan comedy ne shi.
wallahi yayi nan wa to kai kuma dan waye kai zaka ka dawo kai na
Dan wasa wasa ne ba. Dan wasa wasa ne, na uzuri za ku yi masa.
Amma ɗan ƙuda an ce fa duk wani abin da ake ku fa a zuwa wajen kwamandan ba haka ku tasa wannan ku.
mana zaka jin gaya maka. Ya muke magana wai an aka ni yanzu dan naje gaban komanda ya bani kuɗi, ni ka sani alaka ta da komanda 24 years muna tare da ni, mutumi na ne dama, ba wai zamani na siyasa ba.
Kar fa a zo a ce ka raba ƙafa.
Ina son ƙara gaya maka, ni da nake gidan Sanato Barau Jibrin Mali, agayen kuɗi, agayen dala, agayen kyauta, agayen mota, agayen babur, agayen mun matsayi da daraja. Ni fa yaron Sanato Barau Jibrin Mali ne, ba shamaki, babu wani abu, ko gidan sanata naje da zan wuce, kuma ni mai kai wani ne.
Amma fa ji nake a nan ka ce kai yaron Aisha Humaira ne ɗan ƙuda.
Wace ce Aisha Humaira?
Ta wasan kwaikwayo.
Aisha Humaira ai wasan kwaikwayo na yadda yaranta ne, saboda na rantse da Allah duk kwamishinan ta babu wanda kai Aisha Humaira kyauta, babur nawa ta bayar. Shi a gan kwamishinan da iya ba da babur.
Kai me ta baka?
Ni ai ni ta ban mutunci, ta mutunta, ta daraja, tana ce min yaya dan kuda Aisha Humaira, har gobe ni yayanta ne, na sani. Haka Rarara abokina ne, amini na ne.
Ba ko ba an ce wai wayan a ci.
Wane da a ce ta sani, ai ta san zaka ji in gaya maka tun kafin ta san za ta shiga fim, ta sani a fim nake, kuma ta sani, kuma tana mutunta, ta san darajar mutane daraja.
Kenan kai ne ka gogar da ita.
Ko ma ba ni na gogar da ita ba, ni ta yadda siniyan ta ne, kuma ni na yadda da cewa uwar ɗaki na ce, jagora na ce. Sai me?
Injiniya ka buga ƙarshe.
Yawa, ni har abada abin da yake min daɗi da Shagiri Girbo ya roƙi Allah a taimaka a ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa. Alhaji, abubuwan da aka fito aka yi, aka zo aka tura ɗaliban nan ƙasar waje, aka ɗauki dala ana dandanka musu a hannu a zamanin mulkin jam'iyyar APC. Alhaji, talaka shi da ya ga dala sai da ya ga ana tuttusa ta a cikin malin malin. Alhaji, talaka shi da ya ga jirgi sai da ya ga jirgi ya wuce a sama. Amma muna gode wa Allah, yau ta tabbata da cewar babu tsarin da yake bawa al'umma ilimi in dai ba tsarin mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ya Ubangiji, muna roƙonka, yadda aka yi cutar corona ta wuce ta zama tarihi, Allah Ubangiji ka fatattaki jam'iyyar APC.
To muna godiya bakinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.